KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon Ƙauran Gwandu Talabijin, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. A yau gani zawiyar wato Sheikh Bello Mai Damma, wanda insha Allahu za mu tattauna da shi kuma shi yi muna bayani kwatta hilla na game da falalar wannan watan na zagayowa da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akaramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To, falalar zagayon nan wata na haihuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin wannan rana Attanin 12 ga watan Rabi'u Awwal an kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. To wannan wata falala te babu wanda sun iyakata sai Allah subhanahu wataala, saboda wata na wanda Allah sa cikin an kai shugaban duniya da lahira, shugaban halittun Allah gaba ɗaya, mutum ko aljani ko mala'iki ko wani mahaluki bayan manzon Allah yake. Saboda haka Allah ya aiko shi rahama ga talikai, Allah ya aiko shi shiriya ga jama'a, Allah ya aiko shi domin a tsira gobe kiyama daga azabu wuta, domin a san Allah, a bauta ma Allah. Saboda haka wannan wata falala ce ba ta da iyaka. Duk abin da an ka samu na Ramalan da hajji da umra da komi ba a same su ba sai zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka falala ce ba ta da iyaka, Allah ɗaya san iyakarta. Allah ya samu dace.
Masha Allah. To akramakallahu, da yawa wasu suna ganin cewa wato bukin da ake yi ko kuma wa'azozin da ake yi cikin wannan wata domin bukin maulidi, wato kamar ya saba ma koyarwar ainihin fiyayyen halitta, ko kuma wasu suna ganin cewa ai ba ma cikin addinin musulunci yake ba. Me za ka ce game da wannan?
To wannan mummunan fahimta ta cewa wai Annabi bai mauludi ba, wannan ƙarya na. Don yana nan cikin Sahihul Muslim, Kitabu Siyami, Annabi kowace Attane shi na azumi. Sahabbai sun ka tambaye, sun ka ce, "Ya Rasulullah, kowace Attane kana azumi, akan mi kaka ne?" Ce, "Saboda ran Attane an kahe ni." Kaga iyakar dalili kana. Kowace Attane Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi har ya bar duniya. Ya ce saboda ranar na an kahe shi, saboda haka yake azumi. Kaga iyakar dalili ya. Kowa an malami ya san shi cikin Sahihul Muslim, yana nan a siyamu yawmul isnai. An tambayi Annabi akan azumin ranar Attanin, ya ce ran na an kai. Sannan cewa bai inganta ba, wannan ƙarya na kuma da rashin fahimta da kuma ƙiyayya. Don gashi mutum na Allah ka ba wani mukami na duniya, sai a ce yau kila mai kuɗi na mashahurin mai kuɗi, a ce yau shekara ta 60, hita da yan uwa da makwata da dangi da masoya da kowa, a yi mai bukin cika shekara 60, a ci abinci, a ba da kuɗi ga yan uwa, har mawaƙa a gayyato. To balle wanda ya zan shi adda aljanna da wuta, in ka bi shi aljanna, in ka kiya wuta. Cewa wai mauludi bai da asali, ƙarya na. Don ga hadisin gana mun ka kawo. Sannan shi mauludi, hijira ta wuce ƙarni na 300 ta shiga na huɗu, wani basara ke cikin ƙasar Iraq wadda aka ce gari na Irbalu, hijira ta wuce ƙarni 300 an shigo na huɗu, wato shekara 300 ta wuce an shigo da huɗu, an shigo ta huɗu, shi ya fara taron mauludi. Malikul Azfaru aka ce mai. To akwai wani malami wanda aka ce ma Alhafizu Dihiyatu, sai ya wallafa mai wani littafi wanda aka ce ma At-Tanwiru fi Maulidil Bashirin Nazir. Ya kai mai, da ya kai mai ya karanta shi, sai ya aiko mai kyautan dinari 1000 saboda jin daɗi. To dinari 1000 ɗin yanzu in ai canjin su sun yi miliyan 5 zuwa miliyan 6, saboda girmamawa ga manzon Allah. To tun sannan ba wai Shehu Ibrahim in ya kago mauludi ba, ba Shehu Ahmadu Tijjani kago mauludi ba, Malikul Azfaru cikin ƙasa garin Irbalo cikin ƙasar Iraq shi ya kago mauludi. Kuma tun sannan malaman duniya da sarakuna da masu mulki da masu kuɗi ba su gwaje ba suna mauludi, kuma babu wanda ya suka wannan abu. Saboda haka mauludi na da falala.
To akaramakallahu, irin wannan ranar Me an ka son musulmai su yi domin murna da zagayowar wannan rana ta haihuwar manzon sallallahu alaihi wasallam?
To, abin da ya kamata a yawaita salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a yawaita salati ga, sannan a yawaita istighfari, sannan a yawaita la ilaha illallah, sannan a yawaita in abin mutum na da abin da ya taimaka, taimaka, don duk halayen Annabi na, halayen Annabi na taimakon kasashe. Halayen Annabi na ko yaushe ka taimaki kasashe, Allah na so. Amma irin wannan rana da irin rana Idil Fitr da irin ranar Idil Kabir, duk wannan rana ta yau, mutane su sani ta hi ranar Idil Fitri daraja, ta hi ranar Idil Kabir daraja, ta hi daren kowane dare da ka sani, daren haihuwar manzon Allah shi. Saboda ba a san Idil Fitr ba, ba a san Idil Kabir ba, ba a san Juma'a ba, ba a san Idil daren Arfa ba, sai da Allah aiko Annabi Muhammadu, sannan an ka san waɗannan dare.
Akbar. To, jama'a masu kallon mu, kun dai ji bayani daga bakin Sheikh Muhammad Bello Mai Damma game da ainihin zagayowar wannan ranar ta Maulidi. To, daga ƙarshe, akramakallahu, shi kuma wato akwai zagayen da ake yi. To, shi kuma wannan zagayen ina ya samu asali? Sannan kuma wato gamewar da aka yi yawanci da ana wata kwalliya, ana rawa maza da mata, shi kuma me za ka ce dangane da wannan?
To, shi wannan zagaye da ba na taho muna nan, ba nassi na na Ƙur'ani ba, ba hadisi ba, illa dai mutane na sun ka ƙago wannan. Babu nassin da nuna wannan. Dore ma nan ba a zagayen da ba ya zo, saboda ganin surare ana yi. Shi kuma gamewar mata da maza, wannan abu na wanda ya buwayi a raba shi, saboda su mata ba gayyata su aka yi ba, suna ka shigowa. Kuma yadda in ana mauludi wasu na suka cewa ai mata na zuwa, to mata ba gayyata su aka yi ba, suna ka zuwa, saboda wani ya zo na saboda Allah da Annabi da son manzon Allah. To kaga wanda ya zo, kowane makhluki Allah na kama shi ga niyya te. Sannan ko zagayen gada aka in an shi bisa ga don Allah, ba wani garali ba, ba niyya a kuntata mu wani ba ko wasu su ji cewa lada aka samu. Don Allah yana dubin niyyar bawa, niyyar ka Allah ka aiki da ita, ba yawan aikin ka ba. To saboda haka Annabi ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowane aiki ya tabbata da niyya, kuma kowane mutum da abin da niyya ta. Wani ya zo da husnul niyya, wani ya zo da mummunan niyya. To Allah ya kyautata mana niyoyi. Sannan shi mauludi, mu mun ga falalan mauludi, don Imamu Sahawi ya ce duk inda aka mauludi, daga yau da an kai mauludi har baɗuwar haka, Allah bai saukar da hitina ga. To mun gani nan Kebbi State, saboda yawan mauludin da aka yi, Allah bai sa 'yan kidnapping sun ka hitine mu ba. Saboda yawan mauludi, don yanzu ko watan ga kare an kama kenan har wani wata, har kai wani bai ma sai an game da Ramala ana mauludi. Saboda in ba a yi mauludin manzon Allah ba, an ka nuna tarihin manzon Allah, irin halaye ne na amana tun shi na yaro, da alƙawali, da rashin yaudara, da har su sun ka sa mai Aminu, da ba don ya to ya ce la ilaha illallah sun ka ɗora gaba da shi, da yaƙukan da ya yi, da hankuri ne, da kyauta te, da jin kunya te, da tawalu'i ne, da yaƙukan da shi ka aikawa, da irin tausaya ma babba, da jin ƙan ƙarami, da irin halaye waɗanda ya yi, waɗanda Ƙur'ani ma zo da su cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Wal Allah ya ce wa innaka la'ala, innaka ɗin nan ta'akidi na, la ɗin nan rantsuwa ta. Allah ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wallahi ya Rasulullah, kana bisa ga ɗabi'u masu girma, in ji Allah. To sannan shi Annabi, komi ibadarka, komi tsoron Allahnka, ga in dai ba ka da shiri da manzo Allah, to kakka ɗauki kana da aiki lahira. Don ga Yahudu na aiko, ga Nasara nan, mahi yawan su duk, mahi yawan annabawa 8,000 da abin ga duk cikin Yahudu suke. Sun san Annabi gaskiya na, suna tawassuli da shi kafin ya bayyana. Da ya bayyana sai sun ka kiya. Domin suke yanzu kahirai na, saboda ba su son manzon Allah, ba su yarda da shi ba. Saboda haka da sun Yahuda sun ka ce su an musu ya manzon Allah, sai Allah ce faɗa musu ya Rasulullah, in dai masoya na su bi ka, su so ka, sai sun ka kiya. To saboda haka son manzon Allah ya yi komi yarda zuwa ga Allah.
To, masu kallon mu, kun saurari cikakken bayani daga Sheikh Muhammad Bello Mai Damma, limamin masallacin gidan marigayi Muhammad Dan Illela, Wanda muka tattauna da shi ta ɗan tsawon lokaci game da falala da kuma gargaɗin da ya yi na game da ainihin bukukuwan da ake yi cikin wannan watan, wato ainihin na Maulidi. Da fatar za ku biyo mu domin ku ga wani shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.